Muhammad, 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 Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, barkamu da saduwa daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri namu mai farin jini, mai albarka, mai taken baitin nubuwa, ma'ana gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babban gida wanda muke koyon rayuwa ta yadda za a zauna da iyali, ta yadda zai zama cewa mun iya mu'amalantar iyalinmu a cikin farin ciki da kuma jin daɗi. A cikin darasinmu na yau muna tare da hadisan Aisha radiyallahu anha, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake masu mu'amala, yake wasa da su, yake kuma faranta musu, yake hira da su a cikin gida, sannan kuma yake sanya musu farin jini a cikin rayuwarsu da kuma al'umma da suka rayu a cikinta. Aisha radiyallahu anha tana cewa a wata rana, ranar Idi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ya faranta mu raina. Dan ya faranta mata, ana cikin masallaci ana wasa, akwai wasan da wasu mutane suke zuwa su yi yan wasannin sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan wasar ana yi, ya zo ce mata, ya Aisha, ko kina da sha'awar zuwa kallon wannan wasar? Ta taso ta biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare ta ce mai eh ko a'a ba, amma a ranta ba tana da sha'awar ta zo ta yi kallo ba ne, amma akwai wani sako da Aisha radiyallahu anha take so ta gwada mutanen duniya. Aisha radiyallahu anha ta biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ta ji ta ga wannan wasannin da ake yi da mashi da kuma wasanni na gargajiya waɗanda waɗannan Laraba suka suna yi a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane daga Habasha, yan baƙaƙen mutane suka suna ta wasannin su da nuna farin ciki da murna da ranar Idi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan yana maka mai sauƙin kai ne, mai kuma a sauƙin hali ne ga sahabbai da kuma matansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo tsaya, Aisha radiyallahu anha ta biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta zo manzon Allah ta ce ma jama'arsa, ma'ana dunakum ya banu arfida, ma'ana ku kauce, ku kauce ya ku wannan kabila, ga Aisha radiyallahu anha za ta zo kallo na wannan abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaito sahabbai suna yi a masallaci. Wannan lokaci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, Aisha radiyallahu anha ta zama cewa ta ɗaura kafaɗarta ko kuma haɓarta akan kafaɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai so yake yi ya nuna ma mutane ga matarsa ba, amma Aisha radiyallahu anha ta yi haƙuri ta zo ta tsaya saboda ta nuna mutanen duniya cewa ita tana da matsayi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har yana tambaye ta cewa kin gaji ne? Tana cewa ban gaji ba, amma ta ce a raina ba wasan nake son kallo ba, dan in nuna ma mutane darajata da kimata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba da kansa ya tsaya ya saurare ni har sai da na gama buƙatar kallon wannan wasannin, sa'an nan kuma ta koma gida. Wannan ya nuna mana sauƙin kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma mata ba mu iya musu sai mahaliccin su. Da haka idan matarka ta ga kana da shekaru ko kuma tana da karantar shekaru, kar ka ce kai boss ne, kai babba ne, ba wasa ba dariya a cikin gida. A'a, akwai inda kake mata dariya ai, akwai inda kake nuna mata kai ba boss ba ne. Tunda kana da wannan wajen, me zai hana ko da shi kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a baitin nubuwa, a wannan babban gida na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka zama mai murmushi da dariya da sakin fuska ga iyalinka, wanda zai nuna maka kayi koyi lalle haƙiƙa da yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama da iyalinsa, ya nuna musu farin ciki, ya nuna musu annashuwa, ya nuna musu sauƙin kai irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin iyalinsa. Don haka ya ku bayin Allah, mu ɗauki darasi a wannan hadisi na Aisha radiyallahu anha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya kira ta don ta zo ta ga abubuwan da su faranta mata. Wannan ya nuna mana kenan ba laifi wani lokaci kar ka bar mace kawai cikin gida, a ka fita da ita, ka je wajen nishaɗi, ka je da ta bayan gari, ta ga iska, ta ga bishiyoyi, ta ga kalgo, ta ga barewa, ta ga gidan zu. Wannan ma duka abu ne wanda zai iya sanya nishaɗi tsakaninka da iyalinka. Kar ya zama ka ɗauki wannan hadisin da mutane ke ƙarya suna cewa an ce fitan mace duniya guda uku ne, daga cikin mahaifiyarta, sai daga gidan babanta zuwa gidan mijinta, sai daga gidan mijinta zuwa kabari. Wa ya faɗi haka? Ina hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa mata zo sallah?
Ina hadisan manzo Allah da yake cewa mata zai sallar idi, masu haida su koma baya, wanda ba su da haida kuma su shigo a yi sallah da su? Ina duk wannan hadisan, ya ku bayin Allah, wanda suke nuna mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma tafiyar iyalinsa? Mun faɗa wasu karatukan mu na baya cewa yana tafiye tafiyar iyalinsa. So wannan zai nuna mana wancan magana ba daidai bace. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana sakin fuska da kuma yalwar iyali. Wannan wata baiwa ce da Allah subhanahu wataala yake son mu da ita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammad, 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 Muhammad,